نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, kamar da muka saba zama wannan masallaci na Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. Wanda wannan shi ne darasin mu na 124. Idan ba manta ba, muna dai nan cikin Kitabul Hajj. Muna cikin Kitabul Hajj. Za mu tashi a hadithin Abdullahi Ibn Umar, kamar yadda yake a naku bugu, wanda za mu zo mu yi bayani wannan kuskure ne, ba Abdullahi Ibn Umar ba ne, wa innama Abdullahi ibn Amr ne. Malai cewa na Abdullahi ibn Amr, an karɓo daga Abdullahi dan Amr radiyallahu anhuma, Allah ya ƙara mishi yadda da shi da mahaifin shi. A Larabci ana bambance Amru da Umar da saka wawun gaban ra'un. Idan ka sa wawun gaban ra'un ɗin Umar, sai zamanto Amr kenan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama waqafa fi hajjatil wada' فجعلوا يسألونه، فقال رجل: لم أشعر فحلقت قبل أن أذبح. قال: اذبح ولا حرج. وجاء آخر وقال: لم أشعر فنحرت قبل أن أرمي. قال: ارم ولا حرج. فما سئل يومئذ عن شيء قدم ولا أخر إلا قال: افعل ولا حرج. Malai an karɓo daga Abdullahi bin Amr radiyallahu anhuma, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ko kuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama waqafa fi hajjatil wada', ya tsaya a cikin hajjin bankwana. A nan ba ana nufin waqafa bi Arafa ba, na ana magana ne kan a lokacin da Annabi ya zo a Jamratu al-Aqaba. Lokacin da ya zo Jamratu al-Aqaba, a lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya, sahabbai suka rinƙa mai tambayoyi, suna neman fatawa, yana ba su amsa. Faja'alu yas'alunahu, sai suka fara tambayoyi, suna tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce, lam ash'ur, ban ankara ba, fahalaqtu qabla an azbaha, daga sai na aske gashin kaina, qabla an azbaha, kahin in yanka dabbata, kahin ya yanka hadayar da ya koro ko kahin ya yanka hadayar shi, ya fara yin aski ne. Kala, sai Annabi ya ce shi, izbah, je ka yanka dabbar, wala haraja, ba kunci a kanka, ba laifi, ba zunubi a kanka. Waja akhar, wani ma na daban ya zo, wa kala, ya ce, lam ash'ur, ya ce ban ankara ba, fa nahartu qabla an armiya, ni kuma na soke dabba ta kahin in je in yi jewa, kahin in je in jehi Jamratul Aqaba. Kala, ya ce mishi, irmi, je kai jiwa din, wala haraja, babu laifi a kanka. Yace fa ma su'ila yawma idhin, a wannan ranar ba tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, an shay'in, game da wani abu wanda kuddima, wanda aka gabatar da shi a maimakon a jinkirta shi, wala ukhira, ko aka jinkirta shi a maimakon a gabatar da shi, illa qala, face sai Annabi ya ce, if'al, je kai, wala haraja, babu damuwa, ba zunubi, ba kunci a kanka. Wannan hadisi al-Imam Abu Abdullahi Bukhari ya rawaito cikin Kitabul Ilmi, Babul futiya wa huwa waqifun ala dabbati wa ghayriha, da kuma babu su'ali wal futiya inda ramil jimar. Haka ya kasa kitabul hajji, babul futiya ala dabbati inda al-jamra, da kuma kitabul aymani wan nuzur, bab idha hadatha nasiyan fil aymani. Muslim shi ma ya kasa cikin kitabul Hajj, babin da malamai suke mataki da babu man halaka qabla an-nahari aw nahara qabla ar-rami. Al-allama Abu al-Ashbal Ahmad Shakir rahimahullah yana cewa a cikin ta'liqin da yayi ma Ihkamul Ahkam, Ibn Daqiq al-Eid yana da sharhi kyaukyawa ga Umdatul Ahkam wanda ake kira Ihkamul Ahkam. To a cikin ta'liqin da yayi ma wannan littafin yake cewa warawi hadha al-hadith, marwaicin wannan hadisin, huwa Abdullah ibn Amr ibn al-As, shine Abdullahi dan Amru dan As, la Abdullah Ibn Umar ibn al-Khattab, ba wai shine Abdullahi dan Umar dan Khattab ba. Yace kama waqa zalika fi ba'd nusakh ash-sharh, kamar yadda aka samu wannan a cikin wani sashi na kofin littafin da malam ya sharhi, kamar sharhi Ihkamul Ahkam ɗin nan a cikin waɗansu bugun shi, ko kuma rubutun da aka kwafo littafi a ciki sukan sa Abdullahi Ibn Umar. To wannan ba wai sharhin kadai ba, a hatta asalin littafin Umda an samu wannan matsala. Da haka Ibn Hajar yake cewa cikin Fathul Bari, ya ce huwa Abdullahi ibn Amri ibn al-As kama fi at-tariq ath-thaniya. Yace marwancin wannan hadisin shine Abdullahi dan Amru dan As, kamar yadda ya zo a riwaya ta biyu, a hanya ta biyu ta hadisin, ya'ani allati akhrajaha al-Bukhari, ma'ana riwayar da Bukhari ya rawaito. Akwai wata riwaya ta biyu wanda duk dai ta wannan hadisin ce, wanda Bukhari ya rawaito ta, wadda ita wannan riwayar za ta ƙara tabbatar da cewa lalle wannan hadisi na Abdullahi ibn Amr ne, ba Abdullahi ba Ibn Umar. Yace bi khilafi ma waqa'a fi ba'd nusakh al-Umda, sabanin abin da ya faru a cikin wani sashi na bugun littattafan Umdatul Ahkam, na samu Abdullahi Ibn Umar a maimakon Abdullahi ibn Amr. Wa sharhihi, ko wa sharhi Ali Ibn Daqiq al-Eid wa man tabi'ahu ala annahu Abdullahi Ibn Umar. Haka abin da ya faru cikin sharhi Umdatul Ahkam na Ibn Daqiq al-Eid da ma yadda suka bi shi akan wannan, kan cewa Abdullahi ibn Amr ne, kan cewa Abdullahi Ibn Umar a maimakon Abdullahi ibn Amr. Haka Ibn al-Mulaqqin ma cikin al-Ilam yana cewa hadha al-hadith fi as-sahihayn, wannan hadisi yana Bukhari da Muslim, min tariqi Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ta hanyar Abdullahi dan Amr dan As. Sai ya ce wal lafzu lil Bukhari, wannan lafazin da malam ya koro mana cikin Umdatul Ahkam lafazin Bukhari ne ba na Muslim ba. Yace wa zakarahu Taqiyuddin fi sharhihi min tariq Abdullah bin Umar wa tabi'ahu Ibn al-Attar wal Fakihi wa ghayruhuma. Yace wa huwa ghalat wa sawabuhu ma aslafnahu, wa lam yadhkurhu al-Humaydi fi jam'ihi bayna as-sahihayn wala Abd al-Haq fi jam'ihi aidan min hadha al-wajh. Ma'ana dai wannan duk wanda nuskharka bugun ka yake da Abdullahi dan Umar, to ka ga layi kuskure ne, Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Wanda Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu wa an abihi, tarjama shi ta gabata gare mu a hadisi mai lamba ta 3. Wannan hadisin babban abin da ya zo yake tattaunawa ko zai karantar da mu shine a'malu yawmin nahari, ayyukan da ake yi ranar layya a cikin aikin hajji. Wannan shine yawmul hajji al-akbar. Wannan yana daga cikin mafi daraja da fifikon ranakun da ke cikin duniya, wanda mahajjaci yakan aikata ibadodi masu kima da daraja guda huɗu a cikin wannan yini. Na farko akwai arramiyu, zai je yin jiwa. Dan daman jiwa iri nawa gare mu? Ha? Iri nawa a rana ta farko? Ha? Jiwa iri nawa gare mu? Babu mahajjata na ko tsohin mahajjata ko wanda suka taba hajji?
Jiwa iri biyu gare mu. Akwai jiwar ranar layya wadda jamratul aqaba kadai kake zuwa ka jiwa. Jamra ɗin ai guda uku ne ko? In ka hito daga Masjidul Khaif akwai aljamratul ula ko aljamratul duniya, sannan aljamra ta biyu wadda ita ce jamratul wusta, sannan jamra ta uku ita ce jamratul aqaba kuma jamratul kubra. To ta ukun nan ita ce za ka jiwa ranar layya, ita kadai ake jiwa bil ijma. Wannan kusa wani babu tsakanin malamai, kamar yadda Ibn al-Munzir yake faɗa. Za ka zo ka yi jamratul kubra, ka yi jiwa guda bakwai. Yanzu ya rage ayyamu tashriq, kashi na biyu kenan, ranar 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah, bana kwana 3 bayan sallah, wanda ake kira ayyamu tashriq. Wanda faman ta'ajjala fi yawmayn, wanda ya gaggauta a kwana biyu, to ranar 11 za ya je jamratu ad-dunya al-ula kenan da al-wusta, sannan da al-kubra, ko wani jiwa bakwai bakwai gida uku nawa za su yi? Ha? Kaga suka saba kama kuɗi ko? 21 ko? To idan ka zo rana ta 12 za a ƙara 21, haka ne? In ka haɗa 21 gida biyu nawa za su yi? A wannan ko ni da ba ɗan kasuwa ba. Ha? 42 ko? To in ka ɗauko bakwai na ranar layya, nawa kenan? Ha? 50 ba ɗaya. Kenan mafi ƙaramcin jiwar da za ka yi 50 ba ɗaya ne za ka yi. To in wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta ya kai rana ta 13 kenan, shi ma sai ya ƙara wata jiwa, bakwai gida uku 21. In ka haɗa 21 ga 49 sai su zamanto na 70 kenan cicin. Wanda ya yi har rana ta 13 kenan. To wannan hadithin na Abdullahi ibnu Amrin yana bayanin yadda ake jeranta ayyukan da ake a wannan rana ta layya. Abu na farko da ake yi akwai arrami, jiwa. Abu na biyu akwai annahar. Annahar shine idan raƙumi ne gare ka soke, in dabbobi wanda ake yanka ne kuma sai ka ainihin yanke. Abu na uku daga cikin ayyukan wannan ranar alhalqu aw at-taqsir, ko ka aske kanka, ka aske gashin gaba ɗaya, ko kuma ka yi at-taqsir, ka yanka, ka ainihin rage. Na huɗu sai at-tawafu bil baiti al-atiq, sai mutum ya je ya tawafi. Wani tawafi ake a wannan ranar? Wannan tawafi da malam yake magana kai, wani tawafi ne? Ha? Wanda suka yi hajjin ma sun manta? Ha? Tawaful wada? A malam kai shiru. Mun taɓa bayanin kan nau'ukan tawafi ai ko? Ha? Tawaful ifada ko? Ha? Tawaful ifada ne ake yi a wannan. Wannan shine abu na huɗu din, ka je kai tawafu al-ifada. To abin da yake mustahabbi, abin da yake mustahabbi, abin da yake mustahabbi shine waɗannan ayyukan ka aikata su a haka, ka je ka jiwa, bayan jiwa ka yanka dabbarka, sai ka saisaye gashinka ko ka aske. Abu na huɗu sai ka je ka yi tawafu al-ifada. Amma idan mutum ya juyar da al'amari, mun fahimta, kamar ka gabatar da ɗaya akan ɗaya, to wannan baya da laifi. Karantar da mu cewa idan ka gabatar da ɗaya akan ɗaya baya da laifi shine abin da ya sa malam ya kawo wannan hadisi ne. Ka yi su a rattabe, a jere, a tsare yadda muka ambace su ɗin nan, wannan shine mustahabbi, dan shi ya dace da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi. To amma ga wani ya zo, maimakon ya fara kaza sai ya je kaza, sai Annabi ya ce shi if'al wala haraj. Maimakon ya yi kaza bai aikata ba, sai ya gabatar da kaza, sai Annabi ya ce if'al wala haraj. Da haka idan an samu gabatarwa ko jinkirtarwa a cikin waɗannan ayyuka, babu ainihin wani laifi. Wanda wannan yana ƙara tabbatar da wata ƙa'ida da ke cikin shari'ar musulunci, shine ƙa'idatu taysiri wa tashil, ƙa'ida ta sassautawa da rangwame. Duk lokacin da, musamman idan tsanani ya samu, duk Duk lokacin da tsanani ya samu, ka shiga matsatsi, to shari'a ƙara buɗewa take. Dama asalin ka'idar musulunci, addini wanda yake mai sauƙi, addini wanda da sassauci. To kana cikin wannan sassaucin kuma, idan wani abu ya gitto ma da ke ƙara tsananta ma, to sai shari'a ta ƙara buɗe ƙofar sassaucinta. Kaga yanzu kai sallah a tsaye ba wani abu ne mai wahala. Amma kuma idan rashin lahiya ya same ka, ba a ce a ko ka mutu ko ka yi a tsaye. A sai a ce ka zauna ka yi sallah. In ma zaman ya gagara, sai a ce kwanta sai ka yi sallah. Da Allah ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, inna hadha ad-dina yusrun. Annabi ya ce wannan addini ne mai sauƙi. Da haka duk wanda ya tsananta wannan addini, illa galabahu. Ba wanda zai tsananta wannan addini sai ka samu addinin ya rinjaye shi. Ma'ana abin da ake nufi da tsanantarwa, abin da ba farilla ba ka maida shi farilla, abin da ba wajibi ba ka wajabtar da shi, abin da Allah bai haramta ba ka haramtar da shi. To wannan ka tsananta ma kanka kenan. Amma abin da halal ka ce halal, haram ka ce haram, wajibi ka ce wajibi, mustahabbi ka ce mustahabbi, wannan ba a kira shi tsanantawa. Kun fahimci wannan? Kamar yanzu masu fahimtar cewa idan kana wa'azi ka ce kaza shirka ne, kaza bid'a ne, kaza bai halatta ba, sai su ce wani tsanani gare shi, shi komi shirka, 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 shirka. In dai abin da Allah ya nuna shirka ne kake cewa shirka ne, wannan sai dai a ce istiqama, ba a ce mai tashaddudi, ba a ce mai guluwi, ba a cewa tsanantawa. Mun fahimta? Amma yanzu misali yana shiga a babin guluwi. Yanzu misali ka zo za ka yi wankan janaba ko za ka yi wankan jinin haila ko abin da ya kama da haka, sai ka ce sai ka ɗauki ruwa ka kwarara cikin kunne saboda wai huduwar kunnen ta wanku. A wannan guluwi ne, wannan zurfafawa ne, saboda shari'a ba ta yi ma umarni ba da wannan ɗin. Wannan hadisi yana daga cikin ababen da yake karantarwa jawazul futiya min al-alimi wa huwa waqifun ala dabbati. Ya halatta malami ya ba da fatawa yana kan dabbar shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yake wannan fatawa da ke cikin wannan hadisi din, ya yi ta ne bayan yana haye akan dabbar shi. Kamar yau kana cikin mota a tambaye ka fatawa, mun fahimta, ko kana bisa kan moto a tambaye ka fatawa, ko ka hawo jakinka wani ya tare ka, Allah gafarta mala, muna da tambaya, da abin da ya kama da haka. Duk da yake al-Imam Malik ba yana kyamar ka tare shi bisa hanya ka ce za ka tambaye shi fatawa. Wani ya taɓa tsida shi kan hanya, ya ce yana so a bashi hadisi, ya ce baka san girman hadisi ba. Ya sa aka zazzane shi. Idan ban manta ko bulala 17 ne aka yi mai, sai ya bashi hadisi 17. Ya ce da na san adadin kowace bulala za a bani adadin hadisi da ita, da na gurace an ƙara min bulallan da hadisan su ƙara yawa. Kaji wanda suke neman ilimin da gaske ko? Haka wannan hadisin yana nuna cewa ya halatta ka tambayi fatawa game da ibada bayan lokacin da ya shigo. Cikin azumi ka yi tambaya kan azumi, cikin aikin hajji ka yi tambaya kan aikin hajji. Lokacin sallah ya shigo, wata mas'ala ta ɓoye maka, sai ka yi tambaya akan ita wannan mas'ala ne. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa, yana nuna asalin wata ƙa'ida wadda shi ne al'uzru bil jahl. Ana mutum uzuri akan jahilci. To sai dai lokacin da ake mutum uzuri akan jahilci shine dan bai sakaci ba. Mun fahimta? Amma misali ga malamai gabanka, ana karantarwa, ana faɗakarwa, ana wa'azi, ilimi ya yaɗu a ko'ina, kai sai kai ka makale, baka zuwa karatu, baka sauraron malamai, ba ruwanka da abin da ya shafi addini, wannan ba wani uzuri da za a baka, ba wani uzuri wanda za a baka. Amma kana ƙoƙarin neman ilimi, kana ƙoƙarin fahimta, sai aka same ka kayi wani aiki kan kuskure, kana tsammanin ga daidai, sai ta bayyana cewa shi ba shi ba ne daidai. To wannan ana baka uzurin baka sani ba. Mun fahimta? Shi yasa ga Khallad ibn Rafi az-Zuraqi lokacin da ya zo ya sallan nan, ya yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce mishi, "Irji' fa salli fa innaka lam tusalli." Ka koma kai sallah dan baka yi sallah ba. Ya rosa mai wannan sallah, ya je ya sa ruwa ya dawo ya rosa, sai da ya so uku, sai ya ce mishi, ka koya, ya ce ma Annabi, ka koya ni yadda ake yin sallah. Sannan kuma malamai suna kan hujja da wannan hadisi kan cewa ya halatta ko ya ma wajaba Ya zama to a cikin aikin hajji akwai malaman da ake koma zuwa gare su domin neman fatawa game da ayyukan hajji, wanda wannan alhamdulillah har yanzu akwai shi. A cikin aikin hajji za ga akwai malamai wanda aka tanada da ɗaliban ilimi wanda an tanadar da su, wanda sun san aikin hajji, suna da ilimi game da shi, mutane za su rinka tambayar su. In ka zo wajen ɗawafi, in ka zo wajen jiwa, in ka zo Arafa, in ka zo, akwai malamai wanda za ka iya tambaya game da hukuncin da ya ɓuya gare ka. Sannan kuma wannan hadisin yana nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai nasiha ga al'ummar shi. Bayan nasihar kuma bai son abin da zai tsananta ma al'umma. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tausayin al'umma, yana ma al'umma nasiha. Na daga cikin yi ma mutum nasiha, idan ka gan shi kan kuskure ka nuna mai daidai. Baya daga cikin son mutane, ba wai son mutum ba ne ka gan shi kan kuskure ka ƙyale shi. Wanda wannan ɗabi'a a yau tana da yawa cikin mutane. Za ga mutum wai yana da ɗan uwa ko yana da mahaifi ko wani aboki ko kuma wanda daga cikin musulmai, zai ganka kana kuskure sai ya shiru ya ƙyale ka. Yana ganin cewa wai ba zai iya ma magana ba saboda kana da daraja, ko yana jin wani nau'i na nauyinka, ko yana ganin son ka ne yake. A'a, idan kana son mutum shine in ka ga yayi kuskure sai ka nuna mai daidai. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka ma dan uwanka lokacin da aka zalunce shi, ka taimaka mai domin ya samu haƙƙin shi ya maido shi. A lokacin da shi ma ya zalunci kuma ka taimaka mai, amma ba wai mai ba, ba wai ka taimaka mai ya ci gaba da zalunci, a ka riƙe hannun shi ka hana shi ya zalunci. Wannan taimakon dan uwanka musulmi ne. Wanda ya yi wannan muni, mutum ya ganka da kuskure ya ƙi ma nasiha, ya je gaba yana aibata ka da kuskura, kaga wannan ya yi muni. Kaga mutum da kuskure baka gyara mai ba, yana sallah ya yi kuskure, bai iya sujada ba ko bai iya ruku'i ba, ko ka kurakurai, sai ka je ka kana ce abin da bai ma iya sallah ba, in kuka yana sallah Allah ya zaka shi kunya. Tayyib, ina umarnin da Annabi ya yi ma sallallahu alaihi wasallama na cewa idan ɗayan ku ya ga kuskure, idan ɗayan ku ya ga abin da yake mummuna, ya canza shi da hannun shi yana iya, idan ba iyawa ya canza da harshe, idan ba iyawa ya kyamaci abu a zuciyar shi. Ina magana Annabi da yake cewa addinin nasiha, kamar yadda yake cikin Sahih Muslim hadisin Tamim ibn Aus ad-Dari. Duk wannan sai ga mutum ya bar shi, ya ƙi maka nasiha, sannan ya je ya rinka aibata ka da wannan kuskure ne. Sannan ɗoriya akan wannan, wani zaka isko ba zai maka nasihar ba, zai aibata ka da ita. Kuma yanzu a wannan zamanin sai a yi filman ka, sai a ɗora Facebook ko WhatsApp. Yanzu ba ga so nawa ake gwado waɗansu suna filman waɗansu suna karanta Fatiha ba daidai ba, sai a ce ku ji wani bahillace, ko ku ji wani ba'ayi, ko ku ji wani kaza wanda bai iya Fatiha ba. An fahimta? Sai a yi ta ɗora kan Facebook. Yanzu shi wannan wanda ya yi wannan filmashi ne, mene ne wanda zai samu cikin wannan? Tozartar da wannan mutumin ne yake, ko gyara ne yake nan gare, ko mene ne kake so ka isa gare shi a cikin wannan publication ne? Wanda wannan mutumin tun da kai ka san abin da yake na sallah kuskure ne, ko Fatiha shi tana da kuskure, abin da ya wajaba a kanka haƙƙi ne da yake bin ka, ka gyara mai wannan kuskuren nashi. To amma duka yau za ga wannan cikin al'umma ana samun sakaci. Kamar yadda a da, da mutum ya ga wata musiba ta taso, a gaggauce mutum yake ba da gudunmuwa. Saboda wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawan shi, matuƙar bawan Allah yana taimaka ma bayan Allah. Yanzu ga accident za a yi, mutane na ɗaukar rai, jini na kwarara, waɗansu tsirara, sai ga wani ya zo, maimakon ya taimaka me yake? Sai ya filma shi. Yana filma shi yana ba da rahoto, ga muna a gari kaza, a daidai wuri kaza wata mota ta kama da wuta, ko kuma wani an yi hatsari, wani mutum kaza sun mutu, ku dubi yadda wannan yake. Wannan wace al'umma ce? Mutum na nutsewa cikin ruwa, ko mutum ya faɗi moto ya danne shi, maimakon a kai mai agajin gaugawa, sai ga mutane suna ɗobo mai, ana ɗobo salula. Sai aka waye gari salular nan ta zama to fitina ga ainihin mutane da dama. Sannan kuma mai tambaya, malamai suka ce da wannan hadisi yana karantar da mu cewa mai tambaya yana iya ba da uzurin shi akan kuskuren da ya aikata.
Kaga ai wannan sahabin na farko da ya zo mi ya ce? Yace lam ash'ur, ban ankara ba. Al'uzurin shi ne fara gabatarwa kahin ya ainihin tambayi fatawa din. Da haka dan mutum ya zo ya tambaye ka, ya ba da uzurin shi ka abin da ya sa aikata abin da ya aikata din, wannan ba da laifi. Sai dai uzurin nashi yana iya zamantowa karɓaɓɓe, yana iya zamantowa abin da ba a karɓa. Yanzu kun ga waɗannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi uzurin su, shi yasa ya ce if'al wala haraj. Amma wancan sahabin da hadisi shi wuce gare mu a can baya, wanda ya yanka dabbar shi ta layya kahin lokacin yanka yi, bayan duk ya ba da uzurin da ya bayar, sai Annabi ya ce shatuka shatu lahmi, sai shi ba kai layya ba, layyarka ba ta yi ba, saboda uzurin da ya bayar ba uzuri ba ne wanda yake karɓaɓɓe. Sannan wannan hadisin yana ƙara jaddada mana wata matsalar da muka sha bayani a kanta, shi ne al-mubham. Malaman hadisi suna da abin da ake ce ma al-mubham. Me al-mubham? Wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Idan aka ce mubhami, shine cikin hadisi a samu wani marwaicin da ba ambaci sunan shi ba. Wannan marwaicin da ba ambaci sunan shi ba, ko kuma mutumin da ba ambaci sunan shi ba a cikin hadisin, ya kasu ne gida biyu. In ma cikin isnadin, in ma cikin isnadi. Misali, Abu Dawud ya ce haddathana Musaddad qala haddathana Hammad an rajulin an Anas. Kaga an rajulin, daga wani mutum. Nan kaga ba za mu ingantar da hadisin ba sai mun bincika mu gane wane ne wannan mutumin din, saboda an ɓoye shi. Da haka idan aka ɓoye marwaci cikin isnadi, ba a karɓar wannan hadisin sai an bincika an gano wane ne wannan mutumin, ko kuma ya samu waɗansu hanyoyi na daban da za su karɓar da wannan hadisi ne. Amma idan ya zamanto cikin isnadin sahabin da ya rawaito ne, kamar a ce an rajulin sahiban nabi sallallahu alaihi wasallam, an karɓo daga wani mutunan da sahabi ne, ko kuma an ba'd azwajin nabi, an rawaito daga wata daga cikin iyalan Annabi. Ga wanda ba ka tambaya cewa to wace ce, saboda sahabi an san ko wane ne ko ba san ko wane ne ba, ba ya cutarwa, don sahabbai dukkan su adilai ne, sahabbai dukkan su adilai ne. Da haka ana karɓar riwayoyinsu. Amma idan cikin matani, kamar cikin maganar hadisin, kamar yanzu wannan faqala rajulun, kaga sai aka ce wani mutum, ba ga wane ne ba, to wannan baya cutarwa, wannan baya cutarwa. Da asali ba wai abin da ya yi muhimmanci shi da a san wane ne mutumin ba, ba shi ba ne mafi muhimmanci. Abin da ya yi muhimmanci shine a san hukuncin da ya ta'allaka da wannan. Duk da za ga malamai sukan yi ƙoƙari wani lokaci wajen binciko, kamar irin wannan ce ja'a rajulun ila nabi, wani mutum ya zo ja Annabi, za ga malamai sai su bibiyi hanyoyin hadisin don su gano wane ne wannan mutum. Wani lokaci ana gane wane ne, wani lokaci kuma ba a ganewa. Ibn Hajar al-Asqalani cikin Fath al-Bari, sharhin Sahih al-Bukhari, yana da ƙoƙari sosai a wannan babi ne. Idan aka kawo wani mutum, zai ƙoƙari ya binciko wane ne, sai ya tattaro hanyoyin hadisan dan saboda a gane wane ne. Amma abu mafi muhimmanci, ko da jama'a ba su san ka bai, Allah ya san ka, shi kenan. Shi ne mafi muhimmanci. Ko a Qur'ani akwai wanda Allah yakan kawo su bai kawo sunan su. Waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'. Kaga da yake gwagwarmaya yayi, gwagwarmaya yayi, aikin ƙwarai yayi, karantar da mutane yayi, da'awa yayi. Sai Allah ya ce waja'a rajulun min aqsal Madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'u al-mursalin. Kaga ya zo yayi wa'azi, aikin shi da alheri ne, sai Allah ya ga aikin nashi, amma shi ba ga sunan shi ba. Saboda ka san sunan shi, oho, ba ka san sunan shi ba, oho, Allah da ya ma aiki ne ya sani. Ba ga shi aka ce ƙarshen ayi Allah ya ce qila dukhulil janna, aka ce mai kawai kai da aljanna ne, ka shiga aljanna. Qala ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani min al-mukramin. Haka waja'a rajulun min aqsal Madinati a suratul al-Qasas, wanda ya zo yake ce ma Annabi Musa innal mala'a ya'tamiruna bika, mutanen Fir'auna da mutane suna nan suna kulla makirci a kanka. Kaga shi ma aikin ƙwarai ne ya zo ya gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, amma Allah bai ambaci sunan shi ba. Da haka kada ka damu wai sai jama'a sun san ka, sai ka shahara, sai an san ka da ibada. Kuma kun san wani sirri na Allah, duk lokacin da kake aiki saboda Allah kuma kana ɓoye shi, to sai Allah ya bayyana da shi. Ba ka son a gan shi ne, Haka Allah zai, wani abu zai faru sai Allah ya bayyana da shi. Mun fahimta? Zainul Abidin, ɗaya daga cikin Ahlul Bait, aka ce mutum ne mai yawan karamci da kyauta. Idan dare yayi, yakan bibi gidajen talakawa, gidajen talakawa. Yakan ɗauki buhun alkama ya ɗora kan bayan shi, sai ya aje ma buhu ya dangana ma, ya kwankwasa kowa kawai sai ya wuce. Kana buɗa sai ga buhu ya faɗo, tun da dama an dangane shi ga gaba. Ka duba sama da ƙasa baka san waye ba. Sai bayan ya rasu aka gane shi yake. Aka ce ta hanyar wanda ya mutu talaka su suka an yi kufiyar buhuhuwa sun bar zakuwa. Sannan a bayan shi sai aka ga bayan ya yi baƙi da kanta saboda yawan ɗaukar buhu. Tunda mece ce manuwar Allah ya karɓa, Allah yake yi ma, da haka kai ka gani ba gani, ka sani ba sani ba, oho. Wannan shine abin da duk wani mutumin Allah yake ƙoƙarin yi, kai aiki, kai ibada, ka ɓoye. Dawud ibn Abi Hind aka ce ya shekara 40 yana azumin nafila, matar shi ma bata sani ba. Idan ya tashi da sahi ya ɗauki kai ya huta, in ya zo gaba ya sadaka da shi, ba ta san abin da ya faru. Ya an kai mai abincin rana ya ce a baiwa mabukata, ba ta san abin da ya faru. In ya dawo gida da mai sai kawai sai ya ci abinci, saboda azumin Allah ne yake ma. Amma haka za ga mutum ya zo ya zauna cikin jama'a yana ta gingin cewa na ya ce ka san mu kanu qalilan min al-layli ma yahja'una, kaɗan muke kwana, ka kiyamul layli abu ce mai wahala wallahi, shi in ba ire-iren mu ba to baka da lada. Kullum ya zama to hadafinka kana yin aiki ne saboda Allah. In ba za ka yi aiki da Allah, kar ma ka wahalar da kanka. Saboda duk wani mutum da za ka yi aiki don ya yabe ka ko ya gode ma, ranar tashin kiyama ana busa ƙaho tsirara zai tashi, ba da kokoban da zai baka. Sannan in aka ba shi nashi sakamakon ya tare a gaban shi, idan ka zo ka ce da Allah yanko wani abu na ladar ka ka bani in ƙara in je aljanna, zai baka? Saboda yana tsoron shi ma ya baka a zo nashi hisabin ya samu manka, ya samu matsala, da haka takan shi yake. Sannan to alkawali ne na Allah, duk aikin da kai haɗa Allah da wani da shi, ka yi dan Allah kuma dan wani, to ka tabbatar baka da sakamako a wajen Allah. Wannan ita ce ka'idar Allah. Man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi, Allah ya ce taraktuhu wa shirkahu, kamar yadda Imam Muslim ya rawaito a cikin Sahihi Muslim, hadisi qudusi. Allah ya ce duk wanda ya aikata wani aiki wanda ya haɗa ni da wani a cikin shi, to da shi da wannan aiki da shi da wannan shirkar tashi gaba ɗaya zan ba su. To wannan zai baka mamaki idan ka kalli halin ɗalibai a yau. Za ga mutum yana son dole sai an san shi. Duk wani shige da hice da zai yi wanda zai samu shuhura, ya samu ɗaukaka, ya haɗa ƙarya da gaskiya, duk mutum zai. Wanda malamai tun daga zamanin sahabbai har tabi'ai, har tabi'ut tabi'ina, har ka zo wannan zamanin namu, duk malaman da ake kyautata musu zato, malamai rabbaniyawa, za ga ba su ɗaukar kansu, sannan kuma ba su neman shuhura. Wani malami a ƙasar Saudiya, idan ban manta cikin tarjama Ibn al-Uthaymin nake karanta wannan, cewa malami ne cikin malaman su Ibn al-Uthaymin ya fara karantarwa, ɗalibai ɗaya, biyu, uku, sai ga jama'a sun fara taruwa. Yana da cikin ababen da yake gudu, baya son a san shi a duniya. Ɗaliban sai suka neme shi suka rasa shi, a rasa inda yi kawai ya bar unguwar, saboda yana ganin suna so su zama fitira. Amma galibi yanzu mi mutane ke yi? Idan ka zo kana darasi aka samu mutum ɗaya, biyu, sai ka ji mai zuciyarka na ƙaiƙai, a ce kamar ni ina wa'azi, a ce mutum guda ya zo ko mutum biyu. Wallahi akwai mai ɗage wa'azi saboda wannan. In ya zo ya duba ya ga yana tsammanin a samu mutum 1000 ko 500, sai ga mutum biyar, mutum shida, sai ce to tun da jama'a ba su zo ba, jama'a ya haƙuri, wannan wa'azin an ɗage shi sai gobe. Mutanen da ke gabanka mutum ɗaya ko biyu, ko da mutum guda ya umfana, kai ka ci nasara. Kaddara ma kai ba kowa ka zo kai wa'azi, ba kowa ka zo kai wa'azi, mala'iku ba su rubuta ba? Kuma ba mamaki akwai ahlus sunnati minal jinni ko al muslimuna minal jinni sun halarto. Da haka lasta kha'iban, ba kai hasara ba. A harami na Makka ko a harami na Madina a wannan karnin dai, Ko karnin da ya wuce, za ka akwai malaman da ake nakaltowa cewa akan kujerar sun saba zauna su yi darasi, mutum guda akwai. Muhammad Amanul Jami ya taba darasi a majalisi a masallacin Annabi, mutum guda akwai. Mutum guda, mutum guda ya zo a darasi. To kaga wannan me? Wannan malamai da su shuhura bata sha musu kai ba. To ɗalibai da dama wannan yana halaka su. A jiya na shi wani yake wani shirman shi, ya gama shirman da ka tobarar da ka sassabar, ƙarshen bayanin sai ya ce ni ne a Sheikh al-mubajjal al-mukarram al-mu'azzaz wane wane wane. Wadda da jero kalmomin da aka yi jero su shi ne a Sheikh al-mubajjal al-mukarram al-mu'azzaz, laƙabi huɗu shi kare. Ga Muhammad Nasiruddin Albani, lokacin da aka ce mai al-ustazul kabir sai ya hushe da kuka, ya ce yana tausayin al'ummar da shi ne al-ustazul Kabiru a cikinsu. Akwai inda ake ce mai ya Sheikh, ya ce lastu bi shaykhan, ya ce ni ba Sheikh ba ne. Kalmar Sheikh Albani na ganin bai cancance da ba. Kalmar Sheikh Albani wanda Ibnu Baz yana cewa ya kai matsayin mujaddidi, shi kuma yana ganin cewa ai bai kai wannan matsayin ba. To ballantana wanda wannan karanta nasoshin ma aiki ne, amma yanzu yana ce maka shi al-shaykhu al-mubajjal al-mukarram al-mu'azzaz, duk shi kada ya kwashi. Ko a Facebook ka ga mutum ya rubuta sunan shi wai wannan shahin al-shaykhu wani. Shi yasa ilimin baya albarka. Kai ta kwamar a san ka, sai Allah ya barka unguwar kuma ba wanda ya san ka. Ya an zo ana neman ka ma sai an yi kwatance. To wannan duka yana daga cikin ababen da ya kamata ɗalibin ilimi ya ainihin nisance su. Malamai sun yi saɓani game da waɗannan ayyukan guda huɗu a babin aikin hajji. Shin jera su wajibi ne ko ba wajibi ba? Magana sahihiya, ba wajibi ba ne, saboda Annabi ya ce if'al wala haraj, if'al wala haraj ɗin nan ya nuna cewa jeran tasu ba wajibi ba ne. Da inda jeran tasu wajibi ne, da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani, wanda wannan shine mazhabin jamhurin malamai. Jumhurin malamai, bayan cewa duk malamai sun yi ittifaki cewa ka jera su a jere din shine al-afdal, shine ka jera su a jere wannan shine al-afdal. وعن عبد الرحمن بن يزيد النخعي أنه حج مع ابن مسعود فرآه يرمي الجمرة الكبرى بسبع حصيات، فجعل البيت عن يساره ومنى عن يمينه، ثم قال: هذا مقام الذي أنزلت عليه سورة البقرة صلى الله عليه وسلم. An karɓo daga Abdurrahman ibn Yazid an-Nakhai annahu hajja ma'a Ibn Mas'ud, yayi aikin hajji tare da Abdullahi ibn Mas'ud, yayi aikin hajji tare da Abdullahi ibn Mas'ud. Fara'ahu yarmi al-jamrata al-kubra, shi Abdurrahman ibn Yazid din sai ya ga Abdullahi dan Mas'ud yarmi al-jamrata al-kubra, yana jiwar jamratul al-kubra, ko ka ce mata jamratul kubra, ko ka ce mata jamratul Aqaba, bi sab'i hasayatin, da duwatsu guda bakwai. Lokacin da ya zo jiwa din, faja'ala al-baita an yasari, sai ya mai da ɗakin Ka'aba hagu gare shi, wa Minan an yamini, Mina kuma in ka kalla tana dama gare shi. Sun maƙala, sannan sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce: hadha maqamu alladhi unzilat alaihi suratul Baqara. Wannan shine matsaya, shine wurin da aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallama da suratul Baqara. Wannan hadisi Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala ya rawaito cikin Kitabul Hajj a babuka daban-daban. Haka Imam Muslim ya rawaito cikin Kitabul Hajj a babukan da malamai suka yi ma take da babi daban-daban. Amma game da marwaicin wannan hadisi, wanda shine Abdurrahman ibn Yazid ibn Qais an-Nakhai Abu Bakr al-Kufi, wannan ya ɗaya daga cikin tabi'ai. Alkunyar shi shine Abu Bakr, sunan shi Abdurrahman, sunan baban shi Yazid, sunan kakan shi Qais. Ya yi riwaya daga waɗansu daga cikin sahabbai, kuma yana riwaya daga ɗan uwan shi Al-Aswad ibn Yazid. Yana ɗan uwa da ake kira Al-Aswad ibn Yazid an-Nakhai. Sannan kuma da Al-Ashtar an-Nakhai, shi ma na riwaya daga gare shi, kamar yadda waɗansu daga cikin tabi'ai da tabi'ut tabi'i da suna riwaya daga gare shi. Bal hadisan shi akwai su cikin kutubu sitta.
Za ka same shi cikin Bukhari, sai cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah. Amma Abdullahi bin Mas'ud tarjamar shi ta riga ta gabata a baya. Wannan hadisin ya zo ne ya muna bayani, ko mala ya kashi ne saboda bayani game da jiwa ko kuma yadda ake jiwar Jamratul Aqaba. Abu na farko da za mu samu na fiqihu, Abdurrahman ibn Yazid an-Nakhai ya aikin hajji tare da Abdullahi ibn Mas'ud, wanda wannan malamai sukan ce yana daga cikin ɗabi'ar magabata tun daga sahabbai har zuwa tabi'ai har yau ma za ga ɗalibai sukan yi ƙoƙarin yin aikin hajji tare da malamai. Kusan duk wani malami wanda ya kai yana karɓar sunan malami, za ga idan ka zo a cikin aikin hajji za ga malamai da ɗalibai da sauransu ana kewaye da shi, ana biye da shi. Cikin wannan aikin hajji din za a riƙa tambaye shi fatawoyi, zai riƙa karantarwa da makamantansu. Da malaman wannan zamanin, su Ibn Baz lokacin da suke da rai, su Ibn Uthaymin, su al-Imam al-Albani, da wanda suke raye a yanzu, su Sheikh Salih al-Fawzan, su al-Abbad, za ga ɗalibai sukan kewaye suna musu tambayoyi, suna fa'idanta da iliminsu. Balma a da da ma yanzu akwai ɗaliban da suna ƙoƙarin zuwa aikin hajji ko umara don saboda haɗuwa da malamai. Ma'ana yana daga cikin manuhohin na yin aikin hajji da umara saboda ƙara da Allah ya ce wa manafi'u li yashhadu manafi'a, za mutane za ku samu unhwani da yawa. To na daga cikin unhwanin haɗuwa da manyan malamai. Mutum zai zo haɗu da malami ya rawaito hadisai ɗaya, hadisi ɗaya, biyu, wani ma biyar, wani ma a karanta littafi a sauke tare da shi, wani ma ya tambayi fatuwoyi da sauransu. Wannan duk yana daga cikin fa'idodin da mutum yake samu a lokacin da ya je aikin hajji ko lokacin da ya je umara. Sannan bal wannan ɗabi'a ta lazimtar malamai, za ga magabata malamai suna zaman gida ne ko cikin balaguro a aikin hajji ko abin da ba aikin hajji ba, kullum da kyar ka ga wani malami babu ɗalibi tare da shi. Kamar yadda ka san kaska takan laƙe makare don ta tsotsayi jini, haka ɗalibai ke laƙe ma malamai don su tsotsayi ilimi a wurinsu. Ku ɗauki misali da muka saba bayarwa, Abu Huraira. Duk inda annabi yake, Abu Huraira yana, sallallahu alaihi wasallam. Duk inda kaga Abu Huraira yana tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai bukatun dole da ke raba ɗan adam da ɗan adam. To haka zaka samu cikin magabata, sai a ce wane ya lazimci malam wane shekara 40, wane ya lazimci malamin shekara 20, wannan ya lazimci malamin shekara 10, wannan ya lazimci malamin shekara 7. Amma galibi wasu ɗalibai gaugawa gare su. Mutum so yake in ya zo a wata ɗaya ya kwashe ilimin da ke gare ka yi gaba. In ma kana ɗan bashi ilimin daidai ruwa daidai tsaki, sai ce malam wane godin karatu gare. Na'am, duk da yake akwai cikin malamai wanda su ma suna matsa hannu. Za ka zo wani karatu wani sai bi ka masa ɗara ɗaya, layi ɗaya, sai ce wa billahi tawfiq, sai a yi gaba. To amma kuma duk wanda ya ɗibi karatu kaɗan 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 kaɗan, radda duk ya tara mai yawa, za ka san ya yi karatu. Dan malamai suke cewa man ramar uluma jumlatan zahabat anhu jumla. Duk wanda ya ce ya nemi ilimi ya kwashe shi gaba ɗaya, to za ka rasa shi gaba ɗaya. An fahimta? Malamai sukan ce misalin ilimi da ɗalibi kamar misalin manyunwaci ne da abinci. Duk yadda ka ji yunwa, ba ka ce kai gaugawa kake, bari ka ɗauki kwanan ka sukkuce cikin baki gaba ɗaya abinci ya sauka a ciki. A sai dan ka ringa ɗiba loma ɗaya kana tamnewa ka haɗe, ka ɗebo ka tamne ka haɗe, kwanan da yake gaban ka sai a isku kashin ya shi gaba ɗaya, ko kuma ka ɗibi a cikin shi abin da yake wadatar ka. To haka ainihin shi ma ilimi yake. Kamar yadda wannan hadisi malamai suka ce yana nuna cewa a ranar annahar, a ranar layya, a cikin aikin hajji, mutum yakan jehi jamratul kubra kaɗai ne, jamratul Aqaba, kamar yadda muka yi wannan bayani. Kamar yadda wannan hadisi ya nuna cewa almustahab, abin da aka yi so shine idan ka zo jiwar, ka mai da ɗakin Ka'aba kamar yadda ana Abdullahi bin Mas'ud ja'ala albayta an yasari, ɗakin Ka'aba yana hagun shi, Mina tana damar shi a lokacin yayi jiwa. To amma kuma da za a samu mutum ya saba ma wannan, Jiwar ta yi, sai dai ya rasa wannan sunna ɗin. Imam Nawawi yana cewa wa ajma'u ala annahu min haythu ramaha, duk inda mutum ya tsaya yayi jiwa, duk malamai sun yi ijma'i cewa jaza, wannan ya halatta. Sawa'un istaqbalaha, daidai ne ka fuskanci ita jamra din, aw ja'alaha an yaminihi, ko ka sanya ta damanka, aw an yasarihi, ko hagunka, aw ramaha min fawqiha, ko ka shehe ta ta samanta, aw asfaliha, ko ta ƙasa, aw waqafa fi wasatiha wa ramaha, ko kuma ka tsaya tsakiya ne kai jiwa, duk ya inganta. Bar wannan ijma'i hatta Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala ya ainihin nakalto wannan ijma'i ne, ya nakalto wannan ijma'i ne. Kamar yadda wannan hadisi yana nuna cewa akan yi jiwa ne da duwatsu. Ya zo a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Jabir ibn Abdullah al-Ansari cewa mislu hasal al-khazf, kamar daidai mu takaitar da magana mu ce kaidu urmula, sukan ce kamar kai ya huce malan kwasar ɗan yatsarka. Ai duk ɗan yatsanka malan kwasa biyu gare, malan kwasa uku gare shi, ko babban ne yake da biyu, to ɗan dutsen da ba zai wuce haka ba. Wani sukan ce kamar abin da za ka ɗora a kan yake cewa a kan babban ɗan yatsanka ka halba haka, wannan yana wadatarwa. Akwai wata wasa da mutane suke lokacin suna yara, wanda za ka ana sa ɗan butu ana ɓalla haka, ko ana sa, me ake cewa, ɗan dutse ana ɓalla. To irin ɗan dutsen da za ka ɓallan na haka, to irin shi ya wadatar. Da haka jahilci ne ka sa takalmi, kamar yadda za ga wurinsu wani ma ga ya malmalo katon dutse ya ce zai hudda haushin shi ga shi ɗan. Wannan duka ababe ne. Wani lokaci ma waɗansu za ka ji da zagi, mutum yana jiwa yana zagi, dan kaza kaza uba, ka ci kaza kaza ubanka. Wannan jahilci ne. Wannan jiwar da kake ibada ce. Mun fahimta, ibada ce. Sannan kamar yadda ya zo a cikin waɗansu riwayoyin a cikin wannan hadisi, kamar a Bukhari da sauransu, cewa manzo Allah yukabbiru ma'a kulli hasatin, yana kabbara tare da jiwa kowane ɗan dutse, kowane ɗan dutse. Sannan duwatsun guda bakwai ne zaka jewa, kuma ɗaya bayan ɗaya. Ka jewa ɗaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, har sau bakwai. Idan ka jewa biyu a tare, matsayin guda yake. Idan ka jewa guda bakwai a tare, guda kai har yanzu. An fahimci wannan? Da za a samu mutum ya yi jiwa ɗin bai yi kabbara ba, jiwar ta yi, sai dai ya bar sunnar kabbara ɗin. Wannan da ijma'in malamai, kamar yadda Ibn Hajar yake cewa a cikin Fathul Bari, wa ajma'u ala anna man lam yukabbir fala shay'a alayhi. Malamai sun yi ijma'i cewa idan ka yi jiwa ba kai kabbara ba, wannan ba komai akan, sai dai ka bar sunna ne. Kamar yadda wannan ijma'in Alqadi Iyad ma ya ainihin nakalto shi. Al-Imam Ahmad da Al-Imam An-Nasa'i sun rawaito daga Abdullahi ibn Abbas, yake cewa bayan ya ɗauki 'yan duwatsun da suka dace a jiwa, ya ce ku yi aiki da irin waɗannan duwatsu, wa iyyakum wal ghuluwa fid din, ka shedin ku da zurfa a cikin addini. Mun fahimta? Ya ce fa inna ma ahlaka man kana qablakum al ghulu, abinda ya halaka, wannan magana ko Abdullahi ibn Abbas kuma yana rawaito daga Annabi, abinda ya halaka mutanen da suka gabace ku shine zurfa a cikin addini. Mutum ya ɗauki wani malmalelan dutse ya ce zai jiwa da shi, wannan guluwi ne, wannan guluwi ne. Kamar yadda za ga waɗansu sukan wanke duwatsu, wai mutum ya tsinci duwatsun sai ya wanke saboda yana ganin wai ya tsaftatar da su. Wannan ma duk guluwi ne, bal bid'a ce, kamar yadda malamai suka nassanta kan wannan. Ibn al-Uthaymin ya daga cikin malamai suka nassanta cewa yin haka bid'a ne. Haka Imam Muhammad Nasiruddin al-Albani. Ibn al-Munzir yake cewa wala yu'lamu fi shay'in min al-akhbar allati ja'at 'an an-nabi sallallahu alaihi wasallama, ba san wani abu ba da ya zo daga cikin hadisan da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama annahu ghasala, cewa ya wanke waɗannan duwatsu, wala amara bi ghasli, kuma Annabi bai umarni a wanke ba. Yace kai wala ma'ana li ghasli al-hasa, wanke duwatsun ma bai da ma'ana. Mece ce fa'idar da zaka samu dan ka wanke waɗannan duwatsu? Kamar yadda wani zai tambaya, mecece hikima wadda ke cikin jiwa ɗin nan?
Akwai hikima da yawa a ciki. Na daidai, aiki ne da sunnar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kuma sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Annabi yayi wannan, kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, kamar yadda Imam al-Hakim da Imam al-Baihaqi suka rawaito hadisin da ingantacce ne, Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta da shi a cikin at-Targhib, Sahih at-Targhib, cewa lokacin da Allah ya ma Annabi Ibrahim umarni ya yanka ɗan shi Annabi Isma'il, lokacin da ya zo wajen jamratu al'ula, ko mu ce as-sughra ad-dunya, ta farko ɗin nan, sai shi dan ya hito mai, yana son me ya kawar da shi daga umarnin Allah, sai ya ɗauki dutse bakwai ya shige shi. An fahimci wannan? Da ya zo wajen mana bayan ya shige shi ɗin nan, ya narke, ko mu ce ya nutse sai da cikin ƙasa. Da ya zo wajen alwusta kuma ya sake bayyana, ya sake shigo shi so bakwai. Da ya zo wajen alkubara ya sake bayyana kuma ya je shi har so bakwai. Da haka wannan yana daga cikin hikimomin da ke cikin wannan. Sannan ramyul jimar, jiwar waɗannan, yadda za ka yi sun ce wai an zo jiwa ce an zo babban shiɗan, shiɗan na tsakiya, shiɗan na ƙarshe, wannan duk kuskure ne a wani wanda yake baya da asali. Sai dai yin wannan jiha ɗin wajibi ne. Jiwa ɗin hukuncin ta na shari'a abu ne wanda yake wajibi, wanda ya bar shi jini zai hau shi. An fahimta? Wanda ya bar shi zai gyara wannan kuskuren da yanka dabba, kamar yadda muka yi bayanin yadda ake abin nan ne a baya. Bal wannan da ijma'in malamai cewa wajibi ne. Daga cikin malamai suka nakalto ijma'i ne akwai al-Imam an-Nawawi, akwai irin su Muhammad al-Amin ash-Shinqiti rahimahullahu ta'ala. Sannan wannan hadisin yana karantar da mu cewa aya ɗaya ita ma Qur'ani ce. An fahimta? Shi yasa da mutum zai ce ya yarda Qur'ani gaba ɗaya banda aya ɗaya, to bai yi ba da Qur'ani ba gaba ɗaya. Mun fahimta? Bal ba wai aya ɗaya ba, a daidai da harafi da ke cikin kalma wanda aka yi ijma'in tabbatuwar shi a cikin kalmar, in kai musun shi takfur, mutum yana kayan cewa ba wai sai kalma ba ko aya, a harafi guda ɗaya wanda yake mujma'un alaihi, wanda an yi ijma'i akan shi, to wannan babu shi wanda ya inkarin shi, mutum yakan zamantowa ya yi ridda. A nan kun lura, ai ba Suratul Baqara gaba ɗaya ce aka saukar a wannan wurin ba, a wata aya ce aka saukar a wannan wurin. Sai Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa nan ne aka saukar ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da Suratu Al-Baqara. Sannan wannan ya nuna cewa ana iya cewa Suratul Baqara. Wani zai ce me sirrin haka? Akwai mai inkari? Na'am, akwai malamai suke cewa ba a cewa Suratul Baqara, sai dai a ce as-suratul lati yuzkaru fiha al-baqara, surar da ake ambaton labarin saniya shi. Amma ba za ka ce wai Suratul Baqara, saboda in kace Suratul Baqara wai surar saniya kenan. To wannan hadisin, ko mu ce wannan magana ta Ibn Mas'ud, ya nuna magabata suna cewa Suratu Al-Baqara. Sannan kuma wannan yana nuna cewa Abdullahi ibn Mas'ud yana da ƙoƙari wajen kwaikwayo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta yadda ya zo yin irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. Sannan dan ya ƙara tabbatar maka da cewa ma ya hardace abin da kyau, har yana ganin cewa nan ne ma aka saukar da wata aya ko wasu ayoyi da ke cikin Suratu Al-Baqara. Sannan Ibn Hajar ya kawo wata fa'ida cikin Fathul Bari cewa Muhammad ibn Abdurrahman ibn Yazid an-Nakhai, lokacin da ya rawaito wannan hadisin daga baban shi Abdurrahman ibn Yazid an-Nakhai daga Abdullahi ibn Mas'ud, lokacin da Abdullahi ibn Mas'ud ya ida jiwar Jamratul Aqaba, ya ce Allahumma ja'alhu hajjan mabruran wa dhanban maghfura. Yace ya Allah, ka sanya wannan hajjin nawa ya zama to hajji kubutacce daga kuskure, karɓaɓɓe, sannan kuma ka sanya zunubi na ya zamanto wankakke. Sannan wannan hadisin yana nuna cewa ana ilmantar da mutane bil qawli wal fi'l. Akwai lokacin da kana ilmantar da mutum a aikace, akwai lokacin da za ka koya mai da magana, akwai lokacin da za ka haɗa da aikin da magana, akwai lokacin da za ka haɗa aiki da magana da ma zane.
Duk waɗannan kafofi ne wanda ake sanar da ilimi da su, ake isar da ilimi. Idan ba ku manta, Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo yake fassara wa sahabbai wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul wa la tattabi'u subul. Ba ya zana wani babban zane ba, a gehe yayi waɗansu radda haka, yan tire-tire haka. Kaga ashe koya mutane ilimi da zanawa ko rubutawa ba mushanni ne suka fara shi ba. Wannan abu ne wanda yake da asuli a ainihin shari'a. Bal idan mutum ya ga dama zai iya rubuta bahasi ko littafi, wasailu ta'lim fi shari'a ko asalib ta'lim fi shari'a al-islamiyya, salon karantarwa a mahanga ta shari'ar musulunci ƙarshen Qur'ani da ainihin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda wannan hadisi ya nuna cewa Allah sama yake. Ha? Ina za mu samu wannan? Wannan shi ne abin da za mu riga da shi. Ina za mu samu wannan? Da ya ce unzila alai, an saukar, ma'ana sauko daga ina ta faru kenan? Daga sama zuwa ƙasa. Wannan yana cewa Allah madaukakin sarki sama yake. Sai mu kwana a nan, a gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi kan hadisin Abdullahi Ibn Umar. Allahumma arham al-muhalliqin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.